The nominees, we presented our CVs and our resume to the members of the Honorable House of Assembly. We did very well, and I believe members of the House were quite impressed with our presentation.
May we know the responsibilities shouldered on this committee, and how assured are you that you will justify the confidence reposed on you?
Well, responsibilities of this committee include setting up strategic and plan to combat insecurity in Zamfara State in liaison with all relevant agencies and putting impetus in the operation and directions of security operations. We are also to look into ways and means of raising funds to support security operations to combat the insecurity in the state. We are to liaise with the government and all relevant agencies of the government and the agencies of security in this onerous task that we have to achieve collectively. Mun shiga majalisa kuma alhamdulillahi majalisa ta ba mu dama mun yi bayani, a kowane mai bayani a kan shi, tarihin shi da kuma irin abubuwan da ya yi na rayuwa. Kuma mun yi wannan bayani iya ƙoƙarinmu, kuma ina fatan majalisa ta gamsu da
Thank you, Honorable Member. It is your wish
Ayyuka da suka rataya ga wannan kwamiti
that we should confirm the nominee, the appointment of the nominees. Those in support say aye, those against say nay.
Alhamdulillah. Kowannen mu kaga ya yi ayyuka wasu wajeje daban.
I have it.
Yawancinmu mun yi aiki a wajejen da ya
After the extensive deliberations
tun daga chairman namu, babban inspector na 'yan sanda na ƙasa, muna da manyan sojoji a cikinmu, kuma muna da lauyoyi, kuma muna da waɗanda suka shiga duniya suka wa Najeriya aiki.
on today the House has unanimously approved the confirmations of the following personality.
Saita harkar tsaro a jihar Zamfara tare da sauran jami'an tsaro da sauran masu hannu ruwa da tsaki da abin da ya shafi harkar tsaro ta jihar Zamfara.
Brigadier General
Kuma muna da yaƙinin irin ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka ƙware ga harkar tsaro da muke tare da su, in Allah ya yarda da taimakon al'umma da addu'o'in da al'umma ke yi, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe bi iznillahi ta'ala mu shawo kan wannan matsalar.
Abubakar Gumi, members, General